Yau tafasar da ake siyarwa kwano 150 yau ta koma kwano 600. To 600 a ina za ta samu?
Tarihinsa bai taɓa cin zaɓe ba. Sai dai ko ya laɓe nan a naɗa shi, wato ko ya ci zaɓe ƙarƙashin wani, ko kuma a je to a naɗa shi. Misali, a shekara ta 2003 ya shiga guguwar Buhari ya ci zaɓe.
A matsayina kuma na PRO, ina kira ga membobinmu na wannan tafiya da muke ta radio wanda aka ci kuɗin mu, lalle ku yi haƙuri, za mu ƙara da ku ba daɗewa ba, inda za mu taro inda kamar da muka saba yi a baya.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin shirin Karta Sankar, shirin da kan baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakinsu game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'ani na mulki da wakilci a matakai daban-daban kamar yadda yake kunshe cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayinmu na kafar yada labarai da dokar ƙasa ta yarda mu yaɗa domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar ƙabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. Sunana Nura Hassan Bature da ke riƙe da akalar shirin a halin yanzu. Bari mu yaye labulen shirin da umarnin da gwamnatin tarayya ta ba da kan fara siyarwa da matatar man Dangote ga sauran matatu masu buƙatar ɗanyen mai farashi na naira a maimakon dala. Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa na gaggawa da aka gudanar a ranar Litinin. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, shugaban hukumar tattara haraji na ƙasa Zacch Adedeji ya ce wannan zai sauƙaƙa wa masu siyan ɗanyen mai na cikin gida. A cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya ce daga yanzu gwamnati ta soke duk wani cinikin ɗanyen mai a cikin gida da dalar Amurka. Bayanai na nuna cewa matatar mai ta Dangote kaɗai na buƙatar manyan jiragen ruwa 15 na ɗanyen mai a kowace shekara, inda jimillar kuɗin ya kai sama da dala biliyan 13. A yayin zaman majalisar zartarwar na yau, ya amince da baiwa matatar mai ta Dangote da sauran ƙananan matatu da ke cikin gida ganga 450,000 a kowace rana, kuma za a riƙa lissafawa ne da naira kan canjin dalar Amurka na kowace rana. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar biyan mafi ƙarancin albashi na 70,000 a matsayin albashi mafi ƙaranci a Najeriya. A ranar Litinin ɗin nan shugaban ƙasa ya rattaba hannu kan sabuwar dokar ƙarin albashi a lokacin taron majalisar zartarwa ta ƙasa, wanda shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da sauran jagororin majalisar suka halarta a fadar shugaban ƙasa. Halartar taron na da nasaba da zanga-zangar gama gari da ke tafi a faɗin ƙasar nan daga ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa. Sanya hannun na dokar na zuwa ne kwanaki 2 kafin fara zanga-zangar gama gari kan tsadar rayuwa da yunwa a faɗin ƙasa. To idan muka tsunduma da'irar sojojin bakar siyasa, za mu fara da matashin ɗan siyasa Usman Muhammad Gama, mamba a ƙungiyar nazarin siyasar duniya, wanda ya shigo yana shawartar jam'iyyun siyasa, sannan kuma ya kammala da aje ƙalubale.
Muna baiwa ainihin jam'iyyu shawarwari ne saboda misali a yi irin abin nan to ake cewa gyara kanka. Kamar yadda a shiri na na baya ne kira da jam'iyyar APC cewa na farko ta rama a biki, wato wata mai da halacci da halacci, cewa ta yadda ta gaza, ta yadda kuma cewa to za ta yi gyare-gyare. To wannan kuma karin ina so ne in kira akan ita jam'iyyar NPP. Jam'iyyar NPP ta duba kalubalen da ke gabanta. Ba shakka suna iya ƙoƙarin su, to amma fa suna nema akwai yiwuwar ana ganin cewa to za a yi bari. Barin da nake nufi shine waɗanda suka shiga ƙarƙashin jam'iyyar suka ci zaɓe, to ya zuwa yanzu akwai waɗanda suna nan sun fara ya zuwa, wato ko abin da ake cewa in ka duba body language ɗinsu, wato in ka duba yanda suke tsare-tsaren su ko daga yanda suke fara abubuwa, suna nuna cewa lalle ba shakka kamar suna da wani zaɓi nan gaba. Shine yake kira da jam'iyyar da ta yi wani abu ɗaya. Na farko dai shine duk wani wanda yake cikin jam'iyyar yana riƙe da wani mukami, to bai kamata a ce su zama kamar ba wai ta kawo bace ko ta abu. Duk wani mai kishin jihar Kano.
Kano, ina baka tabbacin cewa yana goyon bayan cewa a kirkiro jihohi akalla guda biyu to nan gaba a Kano, ko ba komai saboda a ragewa ainihin ita Kano din nauyi. Domin aka duba wasu jihohin yanzu kamar Bayelsa, local government takwas gare su, mu muna da 44. Kagan aka raba mu da za a raba mu uku ko huɗu ma to ba laifi ba ne. Saboda haka kuskure ne Siraji Sunusi Kwankwaso. Shi kuma Kawu ba shi ka fito ya ce ba dan ƙungiya ba ne, to wannan gaskiya jama'a sun yi mamaki. Saboda idan ƙungiya ce, kungiyan nan ya bi ta ƙarƙashin ta ya bi, kuma Allah ya taimaka ta zama da shi, wato ta zama da shi abin da ta zama. Kawu jarumi ne, wato jarintarsa ta sa a lokacin da wato a lokacin Mai Malafa, a lokacin Tambuwal yana yin speaker, su ne suka taimaka suka tabbatar ta kan katanga ma suka tsallaka domin suka yi maganin wani makircin da Allah ya sa su ainihin Emeka Edoha sun samu sa'a, to da yanzu wani labarin ma to ake karanta. Kawo ta ɓangaren aiki, record ɗin da muke da shi, dan zaɓen dan majalisar da ya kawo BUK gagarumin aiki har yanzu ba a samu kamar sa ba. Sannan mu'amalarsa da jama'a tana da kyau. To saboda haka kada ya sake waɗanda za su zo su ta ziga shi har ya fara cewa wai ba ƙungiya bace, wato shi ba dan ƙungiya ba ne. Abin da nake so ya gane, shin Kawo wajen waɗannan mutanen waɗanda a 2019 aka yi primary election ga local government 16 ya ci wajen guda 13, amma suka tare suka murƙushe sai da suka tabbatar sun kai ƙasa, kuma sannan daga ƙarshe ko kansila ba su bashi ba suka wofintar da shi, yana nufin wajen su zai koma kenan yanzu su ne nasu? Kuma baya ganin cewa jam'iyyar yanzu ta yi ƙaurin suna da bakin jinin da jama'a ma ba sa son ta, ba sa ƙaunarta, sannan shi ya ɗebi jiki to ya koma cikin can? Lalle Kawo akwai buƙatar to a sake, wato ko a sake tunani. Sannan ita kuma jam'iyyar PDP daga ɓangaren ta, in tana so ta gyara al'amura, to ya kamata ta duba su ga akwai tsofaffin kaya marasa amfani a cikin ta, ta zazzage kawai, ba wai girman ka a ciki ba, wa kake da shi, manufa, wana tasiri ake ganin to zaka iya. Bari mu ɗauto na Bindibawa alal misali, tun da ya shiga hida ma a tarihinsa bai taɓa cin zaɓe ba, sai dai ko ya laɓe nan a naɗa shi, wato ko ya ci zaɓe ƙarƙashin wani, ko kuma a je to a naɗa shi. Misali, a shekara ta 2003 ya shiga guguwar Buhari ya ci zaɓe. A shekara ta 2007 akwai guguwar Buhari, duk da suna cewa Buhari bai taimake su ba, amma dai Buhari bai ba jam'iyya ba, yana cikin jam'iyya. Amma duk da haka da aka yi wani abu mai kama da inconclusive a ainihin Tudun Wada.
Mamba a ƙungiyar nazarin siyasar duniya Usman Muhammad Gama ya fice ya bar mu da matashi Baban Gida Mai Baro daga jam'iyyar APC, wanda yake yabo bisa da yadda gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko Ali na Yara Mai Samba ya damƙa masa amanar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir, duk da ni dan jam'iyyar APC ne, amma dai ɗaukan Ali na Yara Mai Samba dai aka yi aka bahi hukumar Kano Pillars, wato chairman na Pillars, an ɗaje ƙwarya a gurbinta. Wannan ya zama abin da ni ya fi burge ni a cikin wannan gwamnati, duk wani mukamai da ake raba, saboda Ali na Yara Mai Sambar sama da shekara 25 zuwa 30 yake harkar ƙwallon kafa, yake hidima. Kuma gaskiyar lamari masoyi ne na Rabi'u Musa Kwankwaso, masoyi ne na Abba Kabir Yusuf, masoyi ne na dukkan yan Kwankwasiya, haka masoyi ne na ƙwallon kafa a jihar Kano, masoyi ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. An ajiye ƙwarya a gurbinta. Mu godewa mai girma shi kwamishinan wasanni, wato Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan abu da suka yi sun yi a daidai, kuma ba Ali na Yara aka yi ba, an yi wa al'ummar jihar Kano, an yi wa masoya ƙwallon kafa na Kano Pillars, an yi wa mutanen Dala da ƙaramar hukumar Ungwaggo da kuma Gwale da Nasarawa da Fage. Wannan local government ne da suka shafi suka jingine da ƙaramar hukumar Dala. So da haka ya zama wajibi mu taya al'ummar jihar Kano, musamman masoya ƙwallon kafa na Kano Pillars, mun na samu wannan kujera. Muna addu'a, muna fatan Ali na Yara Mai Samba, yanda Allah ya baka wannan dama, Allah ya sa ka ci da Kano Pillars gaba, Allah ya baka nauyin ikon sauke nauyi a wannan. Kuma ya zama wajibi a matsayin mu na masoya ƙwallon kafa Kano Pillars mi kira da tsofaffin ciyamomi na Kano Pillars da tsofaffin daraktoci na Kano Pillars da dukkan wanda yake harkar ƙwallon kafa akan a jihar Kano, musamman Ahmed Musa, a ci gaba da taimaka wannan bawan Allah da shawarwari domin ya kai wannan ƙungiya tudun mun tsira.
Baban Gida Mai Baro, kwamitin riko a kafa ƙarƙashin Ali na Yaran Mai Samba na tsawon shekara guda. Kana ganin a cikin shekara ɗaya zai iya yin wani kataɓus da har zai sauya akalar Kano Pillars ta sake dawowa a shaharar da take da ita a baya?
Da yardar Allah, da yardar annabin Allah, ba na tunanin cewar Ali na Yara za a samu matsala da shi akan harkar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, saboda a cikin da yake mutumin da yake daga kasuwa zai ɗauko kuɗinsa ya zo yayi, balle an jingina harkar nan da gwamnati. To da haka ina ganin a matsayinsa wanda yake jajirtacce, wanda yake masoyin ƙwallon kafa na Kano, masoyin ƙwallon kafa, wanda yake masoyin Kano Pillars, wanda yake ya san harkar ƙwallon kafa fiye da yadda ba a tunani, ina kyautata san cewar zai ba Kano Pillars gudunmawa yanda ba a tunani. Pillars za ta kai inda ba a tunani da yardar Allah, da yardar annabin Allah. Muna wa Ali na Yara fatan alkhairi a cikin wannan.
To tun da Baban Gida Mai Baro ya kawo mu ga masu yabo da salon tafiyar da gwamnatin Kano, shi ma matashin ɗan siyasa na ƙaramar hukumar Dala, Tasiu Mai Bulo Ƙofar Ruwa, shigowa yi da nasa yabon da salon yadda gwamnatin Kano Ke gudanar da mulki ga Kanawa.
Zuwa muka yi wa Allah godiya a bisa ni'imar da yawa al'ummar jihar Kano da jajirtaccen sadaukin gwamna, wali dan waliyai, kuma gwamna wanda yake yin abin da ya dace a san da ya dace. Hakika mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, al'ummar jihar Kano suna godiya kuma suna kira da babban murya. Sannan sun ce kuma mu miƙa saƙon godiyarsu shi ma haka da babban murya, kamar yadda aka ba da taki, taki ya je hannun manoma, manoma na godiya. Sannan kamar yadda aka ɗauko aiki ake yin sa na titina, musamman titin da yake hanyar Gezawa, hanyar da na tafi a kwanakin baya na tarar da ita hannu ɗaya ne, yau alhamdulillahi na ganta ta zama hannu biyu. Kamar kuma hanyar da take ta Gwarzo, ita ma na je na gani da idona, ni shaida ne, ta zama hannu biyu. Haka titin da yake garin Kabo, shi ma na je na gani ya zama hannu biyu. Sannan harkar ilimi a jihar Kano, kamar yadda aka kafa kwamiti na emergency, a yanzu wannan jarabawa da aka kammala ta ƙarshen zango, ta ƙarshen shekara, hakika al'umma sun ga abin da ya wakana a hannun result ɗin 'ya'yansu, ilimi ya sauya. To hakika muna godiya ga Allah. Amma fa mai girma gwamna, ba wannan ba, al'ummar jihar Kano suna cikin mawuyacin hali. Don haka muke kira ga mai girma gwamna, kamar yadda mai girma Tinubu ya kasa zaune ya kasa tsaye a Najeriya, talaka ya hana shi zaman lafiya, ya hana shi zama a cikin ofis, yake tarurruka kala-kala. Muna kira da babban murya, muna kuma ba da shawara, mai girma gwamna, hakika a kafa kwamiti daga jihar Kano ya je tunkari shugaban kasa. Wannan kwamitin da za a kafa, a kafa shi ba akan komai fa, akan talakawan da suke jihar Kano suna cikin mawuyacin hali. Yau tafasar da ake siyarwa kwano 150 yau ta koma kwano 600. To 600 a ina za ta samu? Wanda bai samu kuɗin garin kwaki ba, ya za a iya samu kuɗin cin tafasa? Sannan ina miƙa saƙon godiya ga zakanya 'yar mutanen Ƙofar Ruwa, Hajiya Bintoto, kamar yadda Allah ya hore mata take taimakon ɗan mai karas da ɗan mai yalo. To wannan abin da zakanya take yi ba za mu gushe ba sai mun yi godiya. Kamar yadda lokacin da mai girma gwamna ya ba da dama a taimaki nakasassu, ta taimaki nakasassu. Kamar kuma harkar mata da honorable mai girma leader jagora, ko kuma in ce mai girma leader na majalisar jiha, Honorable Lawan Usaini, ya ba da empowerment, mun ga wannan empowerment din ta hannun mai girma zakanya yar mutanen Ƙofar Ruwa. Hakika mai girma gwamna, wannan SSA da ka bata, sai dai mu ce mun gode, muna son barka, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan kuma ba zan gushe ba, mai girma gwamna, muna so mu aika sako. Sakon da muke so ko ba shi ba wani ba ne ba face wani bawan Allah ƙaramar hukumar Dala wanda yake taimakon 'ya'yan ƙaramar hukumar Dala ba dare ba rana, ba shi da wata buƙata face buƙatar ya ga ƙaramar hukumar Dala ta samu ci gaba, shine Honorable Sunusu Ma'azu.
Hadimi a gidan mataimakiya ga gwamna kan harkokin mata, Binto ta Ƙofar Ruwa, Tasi Mai Bulo ya kai aya, sai muka ji wata daban da Abba ɗan autan Kwankwasiya ya zo da ita, da aka ce wai daidai wani karkatar wani, ko da yake ya fara da sauke ƙalubale ga wakilin yankin su.
Na zo wannan gidan rediyo mai albarka a matsayina na Abba ɗan autan Kwankwasiya domin na jan hankali ga jagororinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso, jagororin jam'iyyar NNPP mai albarka, wanda jajirtaccen jagoranmu Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso ya ba su amanar mu domin su zama wakilansa a ƙaramar hukumar Kumbotso. Amma jagorancin da suke wa ƙaramar hukumar Kumbotso jagoranci ne irin na tuƙin karan mahaukaciya, wanda na tabbatar jagora Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso bai san irin jagorancin da ake wa mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso ya kai haka ba. Saboda mai girma jagora Injiniya Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso yana alfahari da ƙaramar hukumar Kumbotso tun da bai taɓa faɗuwa a ƙaramar hukumar Kumbotso mazaɓa 11 ba. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano, kai ma ya zama wajibi mai kira a gare ka domin ka sa ido a ƙaramar hukumar Kumbotso, ka sa ido a kan yadda jagororin ƙaramar hukumar Kumbotso suke wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso tuƙin karan mahaukaciya. Duk abin da aka ce an ba da wanda abu ne wanda ya shafi 'yan jam'iyya a ƙaramar hukumar Kumbotso, zaka ga cewa masu riga da stati a tsakaninsu su suke raba wannan abubuwan, baya zuwa hannun ɗan jam'iyya na ƙasa wanda suka fito suka wahalta wa jam'iyyar nan ta yankin Wailari, yanki na suka bawa wannan gwamnatin tamu, suka zo suka fito suka kasa suka tsare suka raka suka jira suka zaɓi wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai albarka. Ya zama wajibi mu fito mu kira mu ja hankalin gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ba a ce kun yi hanzari ba tun da gashi gwamna yana ta shimfiɗa tituna a jihar Kano.
To mai girma gwamnan jihar Kano, mu mun sani cewa yana yin ayyuka na alkhairi a jihar Kano, amma akwai yankin da masu riga da stati ba sa iya fitowa su gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano gaskiya, su gaya masa halin da al'ummar Wannan yankuna suke ciki. Yanzu wannan hanyar da ta tashi daga 'yan taksi zuwa nan Sheka ta cikin kasuwar 'yan lemo ta Keta, kowa ya sani cewa wallahi in an yi ruwa mutane sai sun nannaɗe kafar wandonsu suke shiga gidajensu su koma gurin iyalansu. Da ka daure ka taimaka ka bamu transformer a nan yankin Wailari, watan mu 4 bamu da wuta. Na yi kira a gare ka so ɗaya, na yi kira so biyu, to yau na ƙare maka tuni akan a bamu wannan transformer.
Dan ƙaramar hukumar Kumbotso ne kai ko dan Wailarin?
Ni ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso ne, amma ɗan yankin Wailari ne ni, mazaɓar Na'iba, wanda muke da akwati ɗai-ɗai guda 70. Mai girma gwamnan jihar Kano sai da muka kawo masa akwatin nan guda 70. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci akwati guda 70. Mai girma ɗan majalisar tarayyar mu ɗan Kawu Idris ya ci akwati guda 70. Mai girma ɗan majalisar jiha Dambu mai hawa uku, bulaliyan majalisar dokokin Kano, Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, shi ma ya ci akwati guda 70. Amma an maida mu saniyar ware a ƙaramar hukumar Kumbotso, babu abin da muke amfana. Muna kira a gare ka mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma ɗan majalisar jiha, akwai wani zakakurin matashi Honorable Usman Guti, shi yake ba da kuɗi yanzu, shi yake siyan ƙasa tifa tifa akan a taimakawa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman yankin Wailari. Kuma ba abin da yake nema wannan matashin illa soyayya da Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da soyayya a gare ka mai girma gwamnan jihar Kano, da soyayya ga shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Kabiru Usaini Zawati.
Abba ɗan autan Kwankwasiya ya karkare da yabo, shi kuwa Awal ɗan wanzan ƙofar Dawanau jiwa shi muka yana kabarbari, amma dai ga ɗan wanzan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu a yanzu al'ummar Najeriya dole mu inna lillahi wa inna raji'un, domin a gaskiya talaka yana cikin wani mawuyacin hali. Abin da ka fi ƙarfinsa a da yanzu ya fi ƙarfinka. To shugabanni ku sani fa cewa aka fa musulun musulun fa mutane suka zaɓe ku, suka kaɗa mu ƙuri'a suka zaɓe ku. To amma gashi kun zo abin da kuke yi, ko wancan mutanen ma a baya ba su yi wannan abin ba, domin a lokacin su talaka ya ji daɗin ya iya cin kifi da nama, amma a yanzu fa abin da za a sa bakin salati ma wahala yake yi, ba kowa ke ci su uku a rana ba. Saboda haka to ku sani fa ba fa nan ne kaɗai fa madakata, akwai madakata, in ba nan akwai kiyama. To muna kira gare ku da ku dubi Allah, ku dubi manzon Allah. Kukan da talaka yake yi, a buɗe boda, abincin nan a karya shi, ana cikin yunwa. Ya kamata ku dubi Allah, ku dubi manzon Allah. Wannan abu ake kasa a ƙasar nan ya kamata ku kawo tallafi ku gyara, domin in ba ku gyara ba wallahi muna nan mun kaɗe ƙuri'un mu, mu da matanmu da duk wani muka sai da shi, domin mu kawo canji a ƙasar Allah sarki baki ɗaya. Da wannan yake da wannan amfani da wannan dama, ina gode mai girma gwamna bisa ga yadda ka raba taki ga al'umma jihar Kano. Manoma suna godiya, suna son barka, domin mai girma gwamna ba dan irin kama ma a Kano ma da ba a san ma inda aka dosa ba. Kuma ina ƙara amfani da wannan dama ina kira ga mai girma gwamna, ya kama ina ba da ina kira a sa kwamiti akan wannan kuɗi namu na rediyo da aka ba wasu su wani babba jaka da ba da jaka na gwale dan madafi. To wannan kuɗin fa su suka dafe aljunan su, ba su zo inda ake buƙata su zo ba. Mai girma gwamna aka ba kwamitin. Mu ɗin nan ƴaƴa ne kuma nan kwasiya kuma na jam'iyya halak malak, ba ma rawa kuma ba ma ko girgide mu taɓa cikin kwasiya ba. Wannan mutanen ku a baya su suke cewa ni da kada maka za a sha ko da giya ko da ruwan batir. Duk dan kwasiya da ka sani tun da kan yaro ƙarami an ya tuna abin na baya ransa ɓaci yake, ba ma hawan jini ba, har mu sai da ya hau. Amma mutanen zuwa su suka samu dama a ce haƙƙin da rediyo wai ta sai ringa biyowa. Kaga sai dai mu ce nan ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gina gwamna akwai kwamiti akan mutanen nan.
Ka yi zancen taki, mutane na korafi cewa rabon takin nan kamar akwai ayar tambaya a ciki, cewa watakila an fi fifita masu jar hula.
Duk wanda ka ji ya faɗa haka to in na ce maka maƙiyi ne ban yi ƙarya ba, ko kuma ɗan adawa ne. Amma mu mun san duk inda takin nan ya je an ba manoma na wannan gurare da aka ba su, a ce a gwamna ya ce a ba su kuma an ba su. Domin ko ni daga inda na fito duk wanda muka san yana noma da aka bayar su aka ba takin nan. Kawo kuwa batun a ce baka ba daman baka rasa mutane da kunji kunji, shi maƙiyi ko roka faɗa sai ce ka tara ƙura. Ina ƙara kira mai girma gwamna, wayannan mutane fa wannan kuɗi fa a duk abin gice su ba. A matsayin na kuma na PRO ina kira ga mambobinmu na wannan tafiya da muke ta radio wanda aka ci kuɗin mu, lalle ku yi haƙuri, za mu ƙara sanar da ku wannan ba daɗewa ba inda za mu taro inda kamar da muka saba yi a baya. Da kuma an ji mu shiru, to ba wani abu ne ba, ka san ce jihar baya da rago ba tsoro ba ne, shirin yaƙi ne.
Awal ɗan wanzan ya kammala da ƙalubale, za mu karkare shirin da wani dukan juji domin a ji kukan gwazarma da Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa daga ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu yake akan wasu jagororin siyasar Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Dala. Amma
ina kira ga mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida.
Gida da mai girma Deputy Gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, lallai ya kamata ku taimaki masoyanku, ku taimaki waɗanda suka duba dukiyoyinsu akan tafiyar nan ta tun daga 2019 zuwa wannan 2023 zuwa wannan shekarar zuwa har yau ɗin nan da muke ciki 2024. Alhaji Sunusi Mu'azu Dala CNA ya fi dukkanin waɗannan rubabbun kujerun da aka bayar a ƙaramar hukumar Dala, ya fi su amfani, ya fi wannan kwamishina na Jeka Nayika amfani a ƙaramar hukumar Dala. Mai girma gwamna, muna tuni a gare ka, wannan local government ɗin tamu ta ƙaramar hukumar Dala, duk jihar Kano babu local government ɗin da take kawo ƙuri'a, babu local government ɗin da ake cin zaɓe da ita sama da ƙaramar hukumar Dala. Mai girma gwamna, muna kira a gare ka da kai da Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da mai girma babban jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, lallai ya kamata ku taimaki masoyanku, domin an ba da kwamishina a ƙaramar hukumar Dala mara amfani, an ba da MD a ƙaramar hukumar Dala mara amfani, an ba da wata SSA marasa amfani. Mai girma gwamna, muna kira a gare ka, lallai lallai ya kamata ka taimaki masoyanka, domin mu ba wata jam'iyya da ta zo da basin mi'ara. Duk mutumin da muka ga ya jibanci al'amuran dan mai karar dan mai yalo, kowa ya shi duk a inda yake, za mu fito mu faɗi ingancinsa, za mu fito mu faɗi nagartarsa. Mai girma gwamna, wannan shawara muke baka kyauta.
Kadangaren bakin tulu, waɗansu za su ce kana jam'iyyar APC, amma kuma ka zo kana faɗar mukamai da aka bayar a jam'iyyar NNPP cewa ba su dace ba. Waɗansu na iya cewa shi wanda ke ƙoƙarin kwarzantawa ko shi ne ya turo ka.
Ni bai ba shi ya turo ni ba, kuma ina tabbatar maka, ina tabbatar wa da al'umma, wannan bawan Allah ya ba mu tankar ruwa lokacin da muke buƙatar ruwa a ƙaramar hukumar Dala. Wannan bawan Allah Alhaji Sunusi Ma'az Dala ya taimaki ɗalibai tun daga primary school zuwa junior secondary school da senior secondary school, ya taimaki al'umma. Su masu mukaman a ƙaramar hukumar Dala, mai isa ba su yi abin da ya dace ba? Mai isa ba su sauke nauyin da ya kamata su sauke, alhalin wakilci suke yi na al'umma? Mai isa ba su yaga ba sai shi da yake zuba dukiyarsa? To dole ne mu fito mu gaya wa mai girma gwamna da dukkanin wanda yake da riƙe da mukami a gwamnati, dole ne mu fito mu faɗi gaskiya. Duk mutumin da yake jibantar al'amuran al'umma a ƙaramar hukumar Dala da Kano Central da jihar Kano, dole ne mu fito mu faɗa. Yanzu wannan sanata namu na Kano Central, me amfaninsa? Dan jarida, ba shi da wani amfani a Kano Central. Ina tabbatar ma, a wannan shekara ɗaya da yi a wannan kujera tasa, na ce a kawo min aikin naira miliyan ɗari ɗari a kowace local gamma, ni kuma zan ba da kyautar naira 50,000, amma an gaza kawo min aikin da shi wannan sanata ya gabatar a Kano Central. To muna tabbatar maka da ikon Allah da yadda Allah sai mun dawo da kai, sai mun sa ƙuri'a kiranye, da yadda Allah mun dawo da kai. Haka zalika karan bana na ƙaramar hukumar Dala, da yadda Allah da ikon Allah, yanda muka dawo da Bebe, wallahi shi ma sai mun dawo da shi, domin bai da amfani a ƙaramar hukumar Dala. Kuma a wannan tsawon shekara da akaran bana yayi a majalisar tarayya ta ƙaramar hukumar Dala, a gaya min wani aiki da ya kawo na miliyan goma goma a kowace mazaɓa, mazaɓu 12 da muke da su a ƙaramar hukumar Dala. Sannan haka zalika wani rabin na ce ɗaya 'yan gurasa, da ikon Allah da yadda Allah kai ma sai mun dawo da kai, domin ba wani abu wanda zai taimaki rayuwar ɗan mai karar ɗan mai yalo da suke kawowa a yankina na ƙaramar hukumar Dala. Ragowar lokal gamman muna ta ganin aikace aikacen alheri da ake gabatarwa. Yanzu idan ka ɗauki Kano South, zone ɗin Kawu Sumaila yana kawo aikace aikace na alheri. Idan ka ɗauki Kano North, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yana kawo ayyuka na alheri. Kuma duk constituency nan kusan iri ɗaya ne. Ina constituency project da ake yi? Amma wannan sanata ya bige da kawo likafani da motar gawa da tukwane. Muna tabbatar maka mu fa ba wannan muka aika ka kai ba. Ko ni Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa, alhamdulillah zan iya yin iya gwargwadon iyawata na wannan abubuwa, amma muna tabbatar maka wannan sanata idan baka farka ba, da yadda Allah da ikon Allah sai mun dawo da kai.
Da wannan kalamai na Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa muka kawo ƙarshen shirin Karta Sankar a wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, Yasir Adamu, Anas Dan Salma ya kasai, Ismail Suleiman Sani, Kamilu Nasir Kabara, Hauwa Abubakar Sadiq, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen siyasa Halliru Adamu Gwangwazo. Ni da na shirya na gabatar, Nura Hassan Bature, nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Mahasa Rediyo da Hausa muke magana.